Gaba ɗayan su ka saka musu da alkhairi. Usman Abubakar ₦500, Abdu Sa'idu ₦200, Abdullahi B Muhammad ₦200, Hadiza Abdulkadir ₦1,000, Bello Abdullahi ₦1,000, wani bawan Allah ₦10,000, wani bawan Allah ₦8,000, wani bawan Allah ₦3,000, Yakubu Hassan ₦3,000, Yakubu Alhassan ₦3,000, Bukar Salisu ₦2,000, Muhammad Mahuta ₦1,000, Muhammad A Abdullahi ₦1,000, Muhammad Umar Kabir ₦400, Usman Yusuf Kiyana ₦1,000, Dayyabu Nasiru ₦5,000, Fatima Bello ₦1,000. Ya Allah, dukkan suka saka musu da alkhairi, ka sa su yi makwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aljanna ranar tashin alkiyama.
Amin.
Akwai Dauda Sunusi ₦2,000, Zaliha Nasiru ₦500, Binta Suleiman ₦2,000, wani bawan Allah ₦1,300, wani bawan Allah ya aika wa marayu gudunmuwa ta ₦30,000, wani bawan Allah 1,500, Adamu Yahuza 1,000, Tukur Abdullahi 1,000, wani bawan Allah ya tura wa marayu gudunmuwa ta ₦20,000, Fatima Binta Ismail ₦1,000, Hajja Kulu Turawa ₦2,000, Ibrahim Haruna ₦1,000, Abubakar H Bello ₦1,000, Ismail Adam Sa'idu ₦2,000, Nazifi Umar ₦2,000, Sa'idu Umar Abubakar ₦10,000, wani bawan Allah ₦500, wani bawan Allah ₦3,000. Jimillar tallafin da aka aika wa marayu ta hanyar akawun ₦233,000. Allah ka saka wa kowa da kowa da alkhairi. Ya Allah, wa'annan bayi naka da suka ba marayu gudunmuwa, ya Allah, ran da 'ya'yansu za su zama marayu, Allah ka kula da su. Allah ka tsare musu zuri'arsu ko suna raye ko da bayan rayuwarsu. Allah ka sa aljanna ta zama kuma su ranar tashin alkiyama. A aljanna ma ka kai su GRA kusa da manzan Allah. Ya Allah, kar ka aje su a gefe gefe. Bayan Allah da suke kai taimako a nan babban masallacin Juma'a na 'Yan Lilo da ke Tudun Wada, akwai membobi na wannan kwamiti suna nan zaune a masallaci. Duk wanda yake da gudunmuwar da zai kai, ko ta kuɗi ko ta kayan abinci ko ta sutura domin a tallafa wa marayu, yana iya zuwa kai tsaye je ya kai musu. Wanda kuma zai saka account, account ɗin shine wato 0011608115. Bankin shine Stanbic IBTC, sunan bankin kuma Orphans Welfare Committee, JIBWIS Kaduna. Allah ya saka wa kowa da kowa da alkhairi. Wani abin da zai baku sha'awa, bara an tallafa wa marayu da suka kai adadin mutum 51,000. Yanzu maganar da nake da ku, 'yan kwamiti sun tantance marayu bana da adadin su ya kai maraya 63,000. Ba sun kare ba ne, haƙura aka yi, aka rungumi kaddara aka bari haka. Amma yanzu hakan an ce za a ci gaba da karɓar takardu daga iyayen marayu, za a ci gaba da kawowa. Amma da aka karɓi takarda da ta kai ta maraya 63,000, aka ce a dakata haka. Wayannan bayan Allah akwai buƙatar su ci abinci, musamman a cikin wannan wata mai albarka. Akwai buƙatar a ce sun samu sutura, musamman cikin wannan wata mai albarka. Akwai waɗanda ake taimakawa iliminsu daga abin da ya shafi ilimin islamiyya da abin da ya shafi ilimi na ainihin karatun boko. Akwai waɗanda ake tallafa musu ta fuskar lafiya. Akwai waɗanda ake tallafa musu ta hanyoyi da dama. Ya ku bayin Allah, mu ma wata rana 'ya'yanmu za su zama marayu. Yadda muke so a kula da 'ya'yanmu ran da za su zama marayu, mu ma mai ƙoƙari mu ga cewa mun kula da ainihin wato 'ya'yan talakawa. Allah ka saka wa shugaban wannan ƙungiya na ƙasa, Fadilatu Sheikh Imam Abdullahi Balalau, wanda ya maida wannan tsari na taimakon marayu, ya maida shi doka a duk jihohin Najeriya baki ɗaya, a bisa yunkurinsa da ƙaunarsa na ga an tallafa wa marayu. Wannan shugaba namu, Allah ka masa albarka, Allah ka tsare mana shi, Allah ka tsare mana rayuwarsa, ka tsare mana zuri'arsa. Allah rama, ina muka kwana?
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده. وأوفوا الكيل والميزان بالقسط، لا نكلف نفسا إلا وسعها، وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى، وبعهد الله أوفوا، ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون.
Ci gaba da wannan wasiya ta Allah maɗaukin sarki ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda shi kuma ya isar da wannan wasiya ga al'ummar duniya, kuma ya buga wasiyar stamp ɗinsa, kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud ya bamu labari. Sai Allah ya ce: "Wala taqrabu malal yatimi", kada ku kusanci dukiyar maraya, Illa billati hiya ahsan, sai dai ta hanya mafi kyau. Dukiyar maraya ku tsare ta, kar ku kusance ta sai ta hanya mafi kyau, ba ma hanya mai kyau ba, hanya mafi kyau. Hatta ya bluga ashidda, har zuwa lokacin da wannan maraya ƙarfinsa zai cika, hankalinsa ya cika, lokacin da ya kai zai iya yin tasarrufi da dukiya ba tare da an samu matsala ba. To a wannan lokaci sai ku ɗauki dukiyarsa ku danƙa mashi kayan shi. Amma kamin ya kai wannan lokacin, dukiyar tana hannunku kuna lura da ita, kar ku yadda ku kusanci wannan dukiya da sunan yin amfani da ita sai ta hanya mafi kyau, in ji Allah Maɗaukakin Sarki. Malamai suka ce lalle wannan hani yana da ban tsoro ƙwarai da gaske, domin ba cewa aka yi kada ku ci dukiyar maraya ba, cewa aka yi kada ku kusanta. Irin wannan hani Allah yana yin sa ne a lokacin da yake kafa doka mai tsanani. Shi yasa za mu ga doka ta farko da Allah ya fara kafawa baban 'yan Adam gaba ɗaya shine Annabi Adam alaihi salam. Lokacin da Allah ya sanya shi a cikin aljanna, ya nuna masa wata itaciya, irin wannan umarnin aka yi wa Annabi Adam da shi. Allah ya ce wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjukal janna.
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Kun ga a nan gurin Allah ya ce wa Annabi Adam, da kai da matarka ku shiga cikin aljanna. Idan kuka shiga aljanna, duk abin da kuke so a cikin aljanna Allah ya ce na baku dama ku ci. Daga abincin aljanna, 'ya'yan itatuwan aljanna, duk abin da kuke so na baku dama. Sai aka nuna wa Annabi Adam bishiya guda ɗaya, Allah ya ce wala taqraba hadhihi shajara. Da kai da matarka doka ta gare ku shine kar ku kusanci wannan bishiyar. Ba ma kar ku ci ba, kar ku kusanta. To kaddara ta riga fata. Saba wannan doka yasa Allah maɗaukin sarki ya sauko da Annabi Adam da Hawwa zuwa nan duniya. Da duk taron mu nan aljanna za a haife mu. Kaga an haife ka aljanna, baka san zafin rana ba, baka san sanyi ba, baka san coronavirus ba, baka san cefane ba, baka san wahalar riƙe iyali ba, baka san ciwon kai ba, baka san zazzaɓi ba, baka san amai da gudawa ba, duk wani bala'i baka san shi ba. Da muna cikin aljanna ne kawai muna shagali, ba mu da aikin yi banda cin gasasshen naman aljanna da kwankwadar giya aljanna da fira da 'yan matan aljanna, iya aikin mu kenan. Amma saboda saba wannan doka da aka ce wala taqraba, shi yasa aka sauko da mu duniya. Ga mu nan gurin ana ta yi wuri janjan, sai wanda Allah ya zaba zai iya komawa gidan da ya fito. Ashe kun ga irin wannan umarni da aka yi wa Annabi Adam, irin sa ne Allah ya amfani da shi a nan gurin da ya ce wala taqrabu malal yatim. Shi yasa zina da Allah ya tsane ta, ya ƙi ta saboda bala'in da ke cikinta, saboda musifar da ke cikinta, yadda take rusa mutunci, ta rusa gida, ta rusa family, ta rusa al'umma, ta ma zama sanadiyyar share jinsi na ɗan adam daga doron ƙasa gaba ɗaya, ta zama sanadiyyar yaɗa cututtuka, ta zama sanadiyyar ruguza tattalin arzikin mutane. Ba bala'in da zina ba ta haifarwa. Irin wannan umarnin Allah ya mata, ya ce wala taqrabu zina.
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Allah maɗaukin sarki ya ce wala taqrabu zina, kar ku yadda ku kusanci zina, in ji Allah maɗaukin sarki. Ba kar ku yi zina ba, kar ku kusanta. Kenan abin da zai iya janka har ya kai ga zinan ma an haramta maka. Shi yasa musulunci ya haramta kallo na sha'awa ga matar da ba taka ba, ya haramta keɓewa da matar da ba taka ba, ya hana duk wani abin da zai jawo maka sha'awar matar da ba taka ba, ya hana ka ka taɓa ko da hannu matar da ba taka ba, balle ka sumbace ta. A'a, man qabbala imra'atan la tahillu lahu quridat shafatahu fi nari yawm al-qiyamah. In mutum ya sumbanci matar da bata halatta ba, za a goga leɓensa akan wuta a ranar tashin alƙiyama. Me wannan yake nunawa? An hana dukkan hanyoyin da za su iya kusantar da kai zuwa ga zina. Shi yasa aka ce wala taqrabu zina. To irin wannan hani shine Allah ya yi akan abin da ya shafi maraya. Wato cutar da maraya ko danna haƙƙinsa ko cin dukiyarsa ko tozarta shi ko wulaƙanta shi ko yi masa ƙofar rago ko yi wa dukiyarsa shigo-shigo ba zurfi ko yin kwanciyar magirbi a dukiyar maraya. Kai kana da dabara, kana da wayo, a danƙa maka dukiyar maraya ka gina kanka, ka gina 'ya'yanka, ka cutar da waɗannan marayu, to ka shiga bala'in da baka san ƙarshensa ba. Dan Allah ya tsare mutuncin maraya, ya tsare darajar maraya, Shi yasa annabi mu gaba ɗaya, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi karan kansa Allah ya kaddara masa zuwa duniya a matsayin maraya domin mu san darajar maraya. In dai har kana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to lalle zaka tsare mutuncin maraya. Shi yasa Qur'ani mai girma ya ce wa Annabi, alam yajidka yatiman.
ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر.
Allah sarki.
وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث.
To ku kalli wani irin usulubi na Alƙur'ani mai girma. Allah ya ce alam yajidka yatiman fa'awa, to fa ammal yatima fala taqhar. Allah bai same ka a matsayin maraya ba, amma ya tattaro ka ya maka gata. Haka yake, Allah ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin maraya. Gaskiya ne, Allah ya tattaro manzon Allah ya masa gata. Sai Allah ya ce to saboda wannan abin da na maka, kai kuma ka shedi. Fa ammal yatima fala taqhar. Amma maraya kar ka kuskura ka nuna masa fin ƙarfi. A'a, ka kwato yancin saka masa gata kamar yadda Allah ya maka gata kana maraya. Kenan saboda Allah yana so a yi wa maraya gata, ya sa annabi mu gaba ɗaya tashi a matsayin maraya. Yadda ƙaunarka ga annabin kaɗai ta isa ta saka ba za ka cuci maraya ba. Shi yasa duk mutumin da ya cuci maraya, ya danna haƙƙin maraya, kallon da tabaran musulunci yake masa bai ma yadda da addinin musulunci ba gaba ɗaya. Kallon da Islam yake masa bai ma yadda da sakamako da Allah yake a ranar tashin alƙiyama ba. Shi yasa Allah ya ce a fara'aita alladhi yukazzibu bid-din.
أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم.
Allah ya ce a ra'aita, shin kaga allazi wannan wanda yukazzibu bid-din yake ƙaryata addini? Me addini? Malamai sun yi fassara guda biyu. Fassara ta farko shine ya ƙaryata musuluncin, bai yarda da shi ba. Saboda Allah ya ce inna dina indallahi
إن الدين عند الله الإسلام.
Suka ce ai nan gurin kawai Islam ake magana akai. Allah ya ce kaga wannan wanda bai ma yarda da Islam gaba ɗaya ba, lalle wannan laifi girman sa yayi yawa. Wasu malamai suka fassara addini da sakamako ranar tashin alkiyama, kamar yadda Allah ya ce maliki yawmiddin.
مالك يوم الدين.
Allah ya ce shine mamallakin ranar sakamako, wato yawmiddin, ranar sakamako. Ke idan kalmar addini tana ba da ma'anan sakamako da Allah zai a ranar tashin alkiyama. In wannan fassarar ma ka ɗauka, a ra'aitar lazi yukazzibu biddin, shin kaga wannan wanda ya ƙaryata da ranar sakamako, bai yadda ma kiyama za ta tsaya ba? Kamar an tambayi Allah, ya Allah, wane ne ke da irin wannan ganganci? Sai Allah ya ce fa zalikal ladzi yad'ul yatim. In baka san wanda bai yarda da Islam ba, ƙarya yake maganar musuluncin sa a baki. In baka san wanda bai yarda da tashin alƙiyama da sakamako ba, ƙarya yake yi, ko ya faɗa maka ƙarya yake yi, bata zauna a zuciyarsa ba. Allah ya ce fa zalikal ladzi yad'ul yatim. To shine mai tunkuɗe maraya, mai danna haƙƙin maraya, mai cutar da maraya, mai gallazawa maraya. Ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah akan harkar marayu. Dukiyar maraya in ka ci, kar ka ɗauka ka ci banza, wallahi ka ci bala'i, wutar jahannama ka ci a ranar tashin alkiyama. Innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara.
يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا.
To kai su ta kabaru alarama.
وسيصلون سعيرا.
Allah ya ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama, lalle waɗanda suke cin dukiyar maraya zulman da zalunci, suka ci dukiyar maraya da zalunci. Allahu akbar. Mai arziki zai mutu ya bar 'ya'ya ƙanana, ya bar musu dukiya, sai ƙannansa da yayunsa, bafannin yaran, su zo su yi kaka gida su tattare da sunan su za a bar wa dukiyar su lura da ita. Ai mu ne dangin uba, ai mu muka fi kowa haƙƙi. Ashe manya-manyan azzalumai ne ba a sani ba. Ƙarshe a ɗauki dukiyar yara a danƙa musu, kamin yara su girma duk abin da aka danƙa musu nan a neme shi a rasa. Ba wannan fi ba da haushi ba, wai har da gona ta ɓata. Ban gane gona ta ɓata ba. Wai ana lissafin wai kayayyaki, eh da dai ba shakka mun san gonakin guda uku ne.
To amma daga ƙarshe ɗaya ta ɓata, yanzu saura guda biyu. Gona ƙafa take da shi da za ta haka ta je ta ɓata? A ina ta ɓata, ta shiga ina? Wani kawai ya sayar saboda jin daɗin duniyar shi, saboda buƙatar duniyar shi. Lalle wannan bai da addini ba. Lalle wannan bai da akwai ranar sakamako a ranar tashin alƙiyama ba. Allah ya ce to irin wayannan masu cin dukiyar marayu, inna ma ya'kuluna fi butunihim nara. To suna cin wuta ne a cikin su, inji Allah. Wuta suke ci. Manzon Allah ya ce ranar tashin alƙiyama duk mutumin da kaga yana aman wuta a filin kiyama, kaga mutum yana amai, aman na wuta a filin kiyama saboda bala'i, mutane na kaucewa ana gudu, yana aman wuta, to wanda ya ci dukiyar maraya ne. Tankan ya shiga jahannama zai fara yin aman wuta kamin a danna shi zuwa wutar jahannama. Shine inna ma ya'kuluna fi butunihim nara. Allah ya ce wa sayaslawna sa'ira, kuma da sannu sai sun shiga wutar sa'ira. Ina alƙalai da za a kawo muku rabon gadon marayu, dukiyar yara marayu, alƙali mara tsoron Allah, maƙiyin Allah, mara tausayi, bai yarda da lahira ba, bai yarda da musulunci ba, a zo a haɗa kai da shi, dukiyar marayun nan a kwasa a bashi, dukiyar marayun nan a ɗiba a bashi. Gidan da ya kai a masa ƙiyasi naira miliyan 100, wani ya zo ya ba alƙali kuɗi a yi wa gidan ƙiyasi naira miliyan 30, a zo wajen tamlika a ɗauka a danƙa mashi, ya kai wa alƙali naira miliyan 10 a gida, shikenan an ci banza, an yi kashe mu raba, ai dukiyar marayu ce, ana ganin babu matsala. Wallahi akwai matsala. Alƙali ka ci bala'i, iyalanka sun ci bala'i, ƴaƴanka sun ci bala'i, rigar da ka ɗinka da wannan kuɗin ba za ta yi sallah ba, abincin da ka ci da wannan kuɗin kai addu'a Allah ba zai karɓe ta ba, kuma sai ka yi aman wuta na bala'i a gaban Allah ranar tashin alƙiyama. Shi yasa Allah ya ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara. Allah ya ce wa sayaslawna sa'ira, kuma da sannu sai sun shiga cikin wutar sa'ira. Allah ya ce sai ya babbaka su. Kar ka ga ba su mutu da wuri ba, kar ka ga har yanzu suna nan suna yawo, ka ɗauka sun sha. Allah ba gaggawa yake ba. Allah ya ce time yana zuwa, lokaci zai zo sai ya babbaka su a wutar sa'ira. Wutar sa'ira, me yasa aka kira ta da wutar sa'ira? Malamai suka ce saboda kullum hura ta ake yi. Shi yasa ita wutar sa'ira bala'in ta kullum karuwa yake. Bala'in jiya yafi na shekaran jiya, na yau yafi na jiya, na gobe yafi na yau, na jibi yafi na gobe, na gata yafi na jibi, na citta yafi na gata, na masoro yafi na citta, na tazargade yafi na masoro, na kimba yafi tazargade. Kullum bala'i yake karuwa a kansu. Allah ya ce wannan wuta da bala'in ta ba za a bar shi a level ɗaya ba balle su saba da shi. Kullum karuwa yake yana hauhawa. Nan Allah zai babbaka masu cin dukiyar marayu. Ya ku bayin Allah, ya ku ƴan uwa, ya ku kawunnai, ya ku bafani, kar ku ɗauka an danka muku dukiyar maraya in kun ci kun ci banza, ai asali dan uwanku ne ya tara, ai asali wanda ya tara dukiyar ai dan uwanku ne, saboda haka yanzu ya riga ya mutu. To kana da gado a dukiyarsa ne? Allah da kansa ya raba gado, Allah da kansa ya faɗi wa da wa za a ba. Wayannan bayin Allah marayu, Allah ya ce ku kiyaye musu dukiyarsu. Allah ya ce idan aka danka muku dukiyar maraya, to ku tabbatar da cewa kun inganta ta, kun ririta ta. Wa yas'alunaka 'anil yatama qul islahu lahum khair.
ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم.
Allah ya ce wa yas'alunaka 'anil yatama, suna tambaye ka dangane da marayu ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An mutu an bar wa maraya dukiya, ya za a yi da dukiyar? Allah ya ce kul, ka ga musu islahul lahum khair, ku yi gyara, ku yi maslaha, shine alheri inji Allah madaukakin sarki. Kada a bar dukiyar ba a juya ta, kuma za a ci gaba da fida mata zakka, domin dukiya ko ta maraya ce akwai zakka a kanta. Ana cire zakka kullum, ba a juya dukiyar ta karu, dukiyar sai ta ƙare. Ba ku yi maslaha ba. Ku yi maslaha. Ya za ku yi maslaha? Ku musu kasuwanci da dukiyar. Ku samu wanda ya iya kasuwancin, ƙwararre ko mai amana, wanda ba zai ci amana ba, a danƙa masa wannan dukiya ya rinƙa yin kasuwanci da ita. Shine qul islahu lahum khair. Allah ya ce wa in tukhaliduhum fa ikwanukum. An ba ku maraya kuna lura da shi, an ban masa dukiya. Allah ya ce ban ce dole sai kun ciyar da marayan nan daga dukiyar ku ba, tunda yana da dukiyar. Idan kuka ɗauki abin da za ku ciyar da shi, kuka ɗauko ku kuma naku da za ku ciyar da iyalanku, kuka haɗa aka dafa gaba ɗaya da ku da marayun duka aka ci, ba a yi laifi a nan wurin ba, domin ya fi sauƙi, ya fi sauƙi. Allah ya ce ban ɗora muku cewa dole sai kun ciyar da su daga dukiyarku ba, idan suna da dukiyar da za a riƙe su da ita. Shine wa in tukhaliduhum fa ikwanukum. Yan uwanku ne ai dama. Allah ya ce walau sha la'anatakum. Da Wallahu ya'lamul mufsida minal muslih. Amma Allah ya san wanda gyara yake so yayi, kuma ya san wanda yayi kwanciyar magirbi ne, banna yake so yayi. Wallahu ya'lamul mufsida minal muslih. Walau sha Allahu la'anatakum. Da Allah ya so, da ya kuntata muku, sai ya ce in an baka maraya ko yana dukiya, sai dai ka ciyar da shi a dukiyarka. Amma Allah bai yi wannan ba. Ya ce marayan in yana da hali, abin da ake so lura masa dukiyarsa, ka tattalan masa, a samu kasuwanci a yi da ita yadda za ta rinka karuwa, a rinka cirewa a ciki ana ciyar da maraya. Kai kanka da aka baka dukiyar maraya kai kasuwanci da ita, addinin Musulunci ya yadda idan kai talaka ne, a cikin wannan dukiyar maraya a baka abin da zaka ci abinci da shi, domin dukiyar maraya ce aka baka ka juya ta a matsayin kasuwanci. Allah ya ce faman kana ganiyan.
ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا. فمن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا.
Allah ya ce fala ta'kuluha israfan. Kar ku ci dukiyar maraya ta hanyar ɓanna, in ji Allah. Kar ku yadda ku aikata haka. Hatsari ne, bala'i ne. Wa bidaran an yakbaru, kuna ta gaggawa, kuna sauri, bari ku yagi rabonku kamin ya balaga ya san darajar dukiyarsa. Ai nan gaba zai girma ya hankali a bashi kuɗin shi. To bari kamin wannan lokacin, bari kai gaugawa a yi wasoso, kada a ci wawa ta watse. Ka ji wani irin zalunci. Kuma wallahi akwai masu irin wannan halin. Gaggawa yake yi ya samu kamin marayan ya girma, wai ya ɗebi rabansa a cikin dukiyar maraya. Allah ya ce kai da aka baka dukiyar maraya, ka juya ta ka mata kasuwanci da ita. Idan kai mai wadata ne, to ka yi wa maraya kasuwanci da dukiyar shi don Allah. Kada ka ɗauki ko kwabo a cikin dukiyar shi. Duk ribar da aka samu ka tara mashi, saboda kana da wadata, baka da buƙatar sai an baka wani abu a ciki. Amma idan kai talaka ne, baka da hali, ga dukiyar maraya an baka ka juya, Allah ya ce to irin wannan mutumin fale a kulbil ma'ruf. To an ba shi dama a cikin wannan dukiya ta maraya ya ci, amma gwargwadon abin da shari'a ta yarda da shi. A duba a kimanta menene haƙƙinsa da ya kamata a bashi na wannan ɗawainiya da yake da dukiyar maraya, sai a bashi haƙƙin shi. In an bashi, Allah ya ce na amince, je gida a sha farfesu lafiya, ba laifi ba ne. Amma in ba ta wannan hanyar ba, to babu ta hanyar da aka yadda a ainihin wato dukiyar maraya ka cinye ta ko ka murƙushe. Hasali ma abin da Musulunci ya ce, maraya idan dukiyarsa na hannunku, bayan ya girma ya fara hankali, ba rana ɗaya za ku bashi dukiyarsa ba, sai kun ɗan fara jarraba shi, ku ga yayi hankalin da zai iya lura da dukiya ko bai hankalin da zai iya lura da dukiya ba. Allah ya ce wabtalul yatama hatta idza balagu.
وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا. ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف.
فإذا دفعتم إليهم أموالهم.
فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم.
Why?
وكفى بالله حسيبا.
Allah ya ce wabtalul yatama hatta idza balagun nikaha. Marayu ku rinka jarraba su har zuwa lokacin da za su balaga, sun kai lokacin da za su iya yin aure. Malamai suka ce kamar daga shekara 15 har zuwa shekara 19 har zuwa shekara 20 ko 20 da wani abu, gwargwadon yadda za a gane waɗannan marayu, wannan maraya da ke da wannan dukiya ya mallaki hankalinsa, ya san ya ake renon jari, ya san ya ake kula da jari, ya san ya ake kula da dukiya. Sai a rinka ɗan bashi ɗan wani abu a ce to fara da wannan. Idan ya fara aka ga jarin ya lalace, to sai a ɗan ƙara jira. In aka kaman ya ƙara natsuwa ya hankali, sai a sake tsakuro wani jari, sai a sake bashi, a ce to sake jarraba wannan sana'a mu gani. Idan aka ga ya samu wata 'yar sana'a da ya kama, yana reno, yana riritawa, abin yana miƙewa, yana tafiya. Fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. Yanzu an kai lokacin da kun gamsu, Cewa lalle ya yi hankali, ya natsu, in an bashi dukiya ba zai lalata shi ba, abokai ba za su zo su yi masa wasoso ba. To a daidai wannan lokaci ya halatta a ɗauki dukiyar shi a ainihin danƙa mashi. Ku da kuka yi wannan aiki, ku jira sakamakon ladanku a gaban Allah ranar tashin alƙiyama. Shi yasa Allah ya ce wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan hatta yablugha ashudda.
Na'am.
Sai Allah ya ce mai a gaba?
وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى. وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون.
Sai Allah ya ce wa awful kaila wal mizana bil qisti. Alqur'ani mai girma addinin adalci. Allah ya ce ku cika mudun awo, ku cika sikeli da adalci. ‘Yan kasuwa, Allah yana sanar da ku cewa abin da kuke sayarwa, in wanda ake aunawa ne da mudu, ko ake aunawa da buhu, ko ake aunawa da kwando, ko ake yin dami, ko wani abu mai kama da wannan ake aunawa, Allah ya ce ku tabbatar da cewa kun cika wannan ma'aunin da ake aunawa da shi. Idan wanda ake aunawa ne da sikeli, shi ma ku tabbatar da gwargwadon laba da ya kamata an bayar, ku tabbatar da cewa kun ba da wannan ba tare da kun tauye ba. Idan ba ku yi haka ba, kun ci dukiyar jama'a da zalunci. Ba banza kuka ci ba, kun ci bala'i ne. Babban matsalar da ke damun al'umma a halin yanzu shine tauye mudu da tauye sikeli. Abin da zai baka tausayi, wai har mai sai da tasoyi gyaɗa, ɗan gwangwamin da ake zuba gyaɗan wai sai an bubbuga ƙarƙashinsa yadda in an zuba ba zai cika ba. Ɗan garo mai sai da ruwa, wai garwar sai an bubbuga ƙarƙashinta yadda za a yi naƙasu. Yanzu za ka je ka sai shinkafa, ga kamfanonin shinkafa nan ta ko'ina ana sayarwa, za a rubuta maka 50 kg. Wannan rubutun da aka yi rubutun banza da wofi ne. Je ɗauka ka auna a kan sikeli na gaskiya, sai ka samu 45 kg, 42, 43, amma an rubuta maka 50 kg. In an sa ma 15 kg, sai ka je ka samu kilogram 13 ko 12. Ina sauran yake? Wai an ɗebe, sai dai an yi arziki, sai an yi kuɗi. Wa ya ce muku ana kuɗi da zalunci? Buhun nan taki na zamani an rubuta keji kaza, ɗauko je ɗora akan sikelin gaskiya da gaskiya. Ina magana da wani ɗan uwa wanda ya buɗe kamfanin taki, yana nan da rai, kamfanin ya fara aiki. Ya ce malam, sai da muka siyo buhunan taki daga kamfanoni daban, duk wanda muka zo muka farka muka auna, sai mun samu karanci an rage kilo 5 daga jikin buhun takin daga abin da yake rubuce. Ya ce bisa wannan ne wa Allah alkawari, na tara ma'aikata na gaba ɗaya, na ce duk ko keji na kuka rubuta za ku sayarwa jama'a, wanda a sanadiyarsa aka ɗura buhun da keji guda ɗaya bai cika ba, ya ce to zan kore shi daga aiki kuma in ƙarasa rayuwata ina masa Allah isa. Ba na buɗe wannan wurin don na ci haramun ba ne, na buɗe ne domin na nemi halal. Je gidan mai, an san yadda za a ɗaura inji. Kai an matsa maka mai na tafiya, rabi iska ne, amma ga laba tana nunawa. Kai kana ganin ka sha mai, ka sha mita 50 ko 90 ko wani abu mai kama da haka, amma an rage maka 10 ko an rage maka 5 ba tare da ka sani. Wai wannan shine wanda za a harhaɗa a harhaɗa an samu ƙarin kuɗi da za a je a ji daɗi, da wannan za a ci abinci, da wannan za a yi sutura, da wannan za a riƙe iyali, da wannan za a yi amarya. Bala'i kan bala'i. Amaryar da kuɗin haram aka mata toshi, da kuɗin haram aka biya sadakinta, da kuɗin haram aka mata kayan aure, motar da ta ɗauko amarya ma da kuɗin haram aka saye ta. Aka zo abincin da aka ciyar da amarya da haramun, sannan wai a ce ana so a haifi ɗa ba ɗan banza ba, ko kuma har yanzu ɗan ƙwarai ake so a haifa. Allah yana iya aikata abin da ya ga dama ya ba da ɗan ƙwarai, amma wannan ya nuna ƙarfin ikonsa ne. Amma kai ba sai an gaya maka ba cewa alwalar ka baro ta tun wajen tsarki. Wannan shine babban musifar da ke damun mu. Ana cin amanar iyali ta hanyar ciyar da su haramun. Su ko mata an lalace, ko kan mutane kake sayarwa, biya mata buƙata ta rayuwar duniya, ita wannan ba matsala ba ne. In an je lahira komai ta banjama banjama ta damu. Ya za a yi al'umma ta yi albarka da irin wannan ɗabi'a? Ya ku bayin Allah, Ku ji tsoron Allah. Masu auna tumatir, idan ana aunawa da kwando, kar ka yadda ka sa rubabi rubabi a ƙasa, a sa mai kyau a sama, a zo a saida wa mutum. Amma da ciyawa ake saka, alarama. Inna lillahi wa inna. Sai an je an zazzage, a samu 1 bisa 3 ciyawa, 1 bisa 3 rubabi rubabi, masu kyau su aka jera a sama. Sai na Umar ɗan Khattab ya je kasuwa, ya zura hannu a wajen wani mai sai da hatsi, can ƙasa sai ya ji damshi. Ya ce, "Ya na ji damshi can ƙasa?" Ya ce, "Ka san an yi ruwan sama shine ya jiƙe." Ya ce, "To don me wanda ya jiƙen baka kawo shi sama ba, sai ka bar shi ƙasa, ka zuba busasshe a sama? In za ka auna mutane sai ka nutsa da mudun awo, sai ya zama da ka je ka ɗebo da mai kyau da mara kyau ka auna musu. Ka fiddo shi waje, wanda ya ga dama zai siya, wanda bai ga dama bai bari. La darara wala dirara." Masu awo idan za su auni hatsi daga mutanen ƙauye sun kawo, za ka sha mamaki. Je kai shinkafarka mudu 50, mai awo zai auna, ka ga ikon Allah. Idan ya maka wani irin awo, akwai wani awo da suke cewa ba ni ba annabi. To idan aka maka wannan ba ni ba annabin, mudu 50 ɗin kan nan, an yi ƙoƙari ya zama mudu 42. Haka za a ciko mudu, a yi wani balas da hannu, shi ma a sake ciko shi ana juyewa. Amma idan shi zai aunar maka, nan za ka sha mamaki. Idan ya aunar maka da mudu 50, in ka koma gida, to idan ka samu mudu 45 ma ka gode wa Allah. Wai shi ƙwararre ne, wai akwai waɗanda ma sun fi kowa ƙwarewa wajen awo. Idan an kawo su nemo su ake a biya su, a ce to su za su zo su auna, saboda sun fi kowa iya sata da babakere a wajen awo. Allah sarki, Allah ya sa akwai lahira. Kiyama tana nan. Allah ya ce, "Wailul lil mutaffifin."
ويل للمطففين. الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون. وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون.
Tambaye su, alarama.
ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون.
Yaushe?
ليوم عظيم.
Wace rana?
يوم يقوم الناس لرب العالمين.
Allah ya ce, "Wailul lil mutaffifin." Bone, ramin wuta, kwazazzaban azaba ya tabbata ga masu taɗafifi, in ji Allah. Wanda zai ce, "Ya Allah, menene taɗafifi wanda masu aikata shi ka tanada musu irin wannan bala'i?" In an ce wailu, wani kwazazzabo ne a wutar jahannama. Jahannama ma neman tsari take da shi. Ita kanta jahannaman ya zame mata matsala. Allah ya ce masu taɗafifi dan zai sa su. Su wane ne waɗannan da suka yi wannan asara suka taɓe? Allah ya ce, "Alladhina idza iktalu ala nasi yastawfun." Su ne waɗanda in za su auna daga wajen mutane, an kawo musu shinkafa ko gero ko masara ko hatsi, za su auna, yastawfun, to za su cika mudun awo cikawa bil haqqi, da gaskiya. Amma wa iza kaluhum aw wazanuhum, amma idan su za su sayar, za su auna wa wani awun da mudu ko awun da sikeli, Allah ya ce yuksiruna, sai su tauye. Wai abin haushi har da masu yadi. Kaga shadda mai kyau, a yanka min yadi 10, ya ce to, ya ɗauko a sa wata mitar banza da wofi a ɗora a auna. Daidai sanda ya auna maka na farkon nan ka gan shi kamar daidai, sake mitar nan da ya hayya adjusting ɗin hannunsa ya dawo baya. Daga nan sai a rinka wani ninninkawa hakan nan. Kamin ka ankara an ninka maka sau 10. To ka gani ya cika, an sa almakashi an yanke an baka. Da za ka je yadi 8 da rabi za ka samu. Saboda zalunci. Wa iza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Allah yana mamaki irin wa'annan mutane. Ku ji wata tambaya mai ban tausayi daga Allah. Allah ya ce, "Ala yazunnu ulaika annahum mab'usun." Yanzu kai da in zaka auno daga wajen mutane zaka karɓi haƙƙinka cikakke, in zaka auna musu ka cuce su. Wai irin wannan mutumin kan, wai baya tsammanin za a tada shi ne? Kiyama za ta tsaya in tada shi gabana, in ji Allah. Allah yana ganin wanda ya yarda kiyama za ta tsaya, ya san wa ake cewa Allah, Allah zai tada shi gabansa a ranar tashin alkiyama, shi kadai a gaban Allah, Allah ya masa tambaya. Allah yana ganin ba zai yi irin wannan aikin. Ala yazunnu ulaika annahum mab'us. Wai waɗannan wai ba ma sa zaton cewa za a tada su ne? Yaushe? Allah ya ce liyawmin azim, a wani yini mai girma. Wani yini ne wannan mai girma?
Allah ya ce yawma yaqumun nasu li rabbil alamin. Ranar da mutane za su tsaya gaban ubangijin talikai gaba ɗaya. Ranar ni zan tsaya, alaran ma zai tsaya. Za ka tsaya, za su tsaya, kowa sai ya tsaya gaban Allah. Allah sai ya yi magana da kai mubasharatan, ba mai tarjama, ba wani tsakaninka da Allah, kai tsaye Allah yake tambayar ka. Sai ka yi wannan tsayuwar. Allah ya ce ba su tunanin wannan rana tana zuwa. Ya ku bayin Allah, ga mu cikin watan Ramadan, watan da Allah ke karɓar tuba. Ya bayin Allah, mu tuba mu koma zuwa ga Allah. Wannan wasiya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda Abdullahi dan Mas'ud ya ce Annabi sai da ya buga mata stamp, ya ce alaiha katamahu. Standin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kan wannan wasiya. Allah ka ba mu ikon tsare waɗannan haƙoƙi da Alƙur'ani mai girma yake mana magana kansu. Allah ya ce wa auful kaila wal mizana bil qisti. Allah ya ce la nukallifu nafsan illa wus'aha. Abun mamaki, Allah ya ce ba mu dora muku abin da ba za ku iya ba. Ba mu dora wa rai abin da za ta iya. Da Allah yana so ya dora mana abin da ba za mu iya ba, idan za mu sai da buhun gero, sai Allah ya ce sai an kwance, an baje, an ƙirga ƙwarar gero nawa ne a ciki. Allah ya ce in bai kai ƙwara kaza ba ko ya haura da kaza bai yadda ba. Za mu iya? Ba za mu iya ba. In za mu sai da buhun shinkafa, in Allah ya ce sai an farke an ƙirga ƙwara nawa ce, ba za mu iya ba. Allah ya ce bai ɗora mana abin da ba za mu iya ba. Cewa ya a samu mudu wanda za a auna da shi, ko da ƙwarorin sun ƙaru ko sun ragu, matuƙar mudun an cika, Allah ya ce na amince, abin da ya gagare ku na yafe muku. Inda sikeli za a auna, auna da sikeli. Ban ɗora muku abin da ba za ku iya ba, in ji Allah. To dan me za ku ce sai kun ci haƙoƙin jama'a? Sai Allah ya ce wa iza qultum fa'adilu walau kana za qurba. Wasiya ta gaba, Allah ya ce to duk lokacin da za ku yi magana ku yi adalci. Ko da ku wanda kuke magana akan sannan dan uwanku ne. Duk sanda zaka faɗi magana faɗi gaskiya. In zaka ba da shaida faɗi gaskiya. Duk yadda kake tare da mutum kake ganin girman shi, in bai da gaskiya kai dai faɗi gaskiya. In yayi ba daidai ba kai dai faɗi gaskiya. Allah cewa ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم، ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين، إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما.
Allahu akbar.
فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا، وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
Wannan ta cikin suratul Nisa, Allah rama ba mu ta cikin suratul Maida.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط. ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا، اعدلوا هو أقرب للتقوى، واتقوا الله.
Allahu akbar.
إن الله خبير بما تعملون.
Allahu akbar. Waccan aya da Allah rama ya karanta mana ta suratul Nisa'i. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka imani, kunu qawwamina bil qisti, ku zama tsayayyu kan adalci. Duk abin da zaka yi tabbatar da adalci kai. Tsakanin matanka adalci, tsakanin ƴaƴanka adalci, da abokan huɗarka adalci. Kunu qawwamina bil qisti. Allah ya ce shuhada lillah. Duk sanda za ku ba da shaida, ku ba da shaida dan Allah. Ita shaida dan Allah ake badawa. Baka kallon wa ake magana a kansa. Za ka rufe idonka ne ka faɗa dan Allah, ko babanka ne, faɗi kawai dan Allah. Shine shuhada lillah. Sai Allah madaukin sarki ya ce me? Walau ala anfusikum awil walidaini wal aqrabi. Allah ya ce ko da ku ne baku da gaskiya, shaidan nan kanku za ta fada. Allah ya ce to ta fada kan naku, ku faɗe ta. Duk abin da za a muku a muku. In za ka faɗi, faɗi gaskiya. Komai ta ka ja maka kariya. Shine walau ala anfusikum awil walidaini, ko da akan iyayenka ne, wani abu ya faru an ce ka ba da shaida, babanka ne bai da gaskiya, faɗi gaskiya, ka ce babanka ya haƙuri, amma kai ne baka da gaskiya. Ga yadda aka yi, ga yadda aka yi. Ko da mahaifiyarka ce bata da gaskiya, a inna eh, yi haƙuri, kin san ni ɗanki ne, ina miki biya, eh, to amma baki da gaskiya, ba haka aka yi ba. Ga yadda gaskiyar magana take. Shine walau ala anfusikum awil walidaini wal aqrabi.
Na'am.
Allah ya ce in yakun ganiyan aw faqiran fallahu aula bihi. Yayin da za ku ba da shaida, kar ku kalli wannan shaida za ta faɗa a kansa, mai kuɗi ne ko talaka ne. Mai kuɗi ne in kun faɗi gaskiya ba zai taimake ku ba, kar Allah ya sa ya ƙara taimakon ku, ku faɗi gaskiya. Talaka ne, kar ku faɗi gaskiya kan shi, dama ga ya talaka ya ƙara shan wahala. Ku bar shi ya ƙara shan wahala, wa ya sa shi jangolo kansa abin da ya jangolo kansa? Allah ya ce ko mai kuɗi ne ko talaka ne fallahu aula bihi. Ku kalli Allah, Allah yana gaba da su. Ku kalli Allah yayin da za ku ba da wannan shaida. Allahu akbar. Allah ya ce wala tattabi'ul hawa an ta'dilu. Dama abin da ke hana ɗan adam adalci san zuciya ne. Allah ya ce kar ku kuskura ku bi san zuciya ya kai ga matsayin da zai hana ku yin adalci, inji Allah madaukin sarki. Allah ka gafarta mana, Allah ka ba mu ikon adalci. A wannan aya ta suratul Ma'ida sai Allah ya ce ya lizina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qisti. Wacan kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi. Allah a nan ya ce kunu qawwamina, ku zama tsayayyu lillahi ga Allah, shuhada'a kuna ba da shaida bil qisti da adalci. Allah ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Dan kana gaba da mutum sai aka kira ka ka ba da shaida, sai ka ce to ai zai ga tsiya, yau zai gane cewa abin da ya mun ban manta ba, ni na san me zan faɗa. Ka halakar da kanka. Duk ƙiyayya da kake da mutum, duk yadda kake jin haushinsa, duk yadda kake gaba da shi, faɗi gaskiya a kan shi. Kar ka yadda ka masa ƙage, kar ka yadda ka masa sharri. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. I'dilu, Allah ya ce ku yi adalci, huwa aqrabu littaqwa. Shine yafi kusa da kai mutum zuwa ga tsoron Allah. Allah ya san dokar tana da wahala, ba kowa zai iya kiyaye ta, shi yasa Allah ya biyo da ita da wattaqullah. Allah ya ce ku ji tsoron Allah. Duk sanda kaga Allah ya kafa doka, yana gama dokar ya ce ku ji tsoron Allah, Allah ya san dokar ba mai sauƙi bace. Sai wanda Allah ya zaba, sai jarumin gaske. Shi yasa Allah ya ce wattaqullah, mu ji tsoron Allah mu ga mun kiyaye wannan dokoki. Ya ku bayin Allah, kar ka yadda ka zagi wani saboda kai kana jin haushin sa. Musamman 'yan siyasa, kun fi kowa shiga wannan bala'i. Wanda jam'iyyar ku ɗaya, duk lalacewarsa na ƙwarai ne, duk lalacewarsa za ku yaba. Ɗan takararku, duk lalacewarsa za ku yaba, duk lalacewarsa za ku fito ku tsarkake shi. Wanda kuma ba naku ba ne, ba jam'iyyar ku ɗaya ba, ba tare da shi kuke ba, duk kirkinsa, duk adalcinsa, duk gaskiyarsa, kun san yadda za ku ɓata shi, ku ci mutunci shi, ku tozarta shi. An ayi magana ku ce wannan ai shine siyasar dama, ba wani abu ba ne siyasar. To in har wannan shine siyasar ko an shiga bala'i. Faɗi gaskiya. Ɗan jam'iyyar ka ne ba ɗan jam'iyyar ka ba ne, faɗi gaskiya. Gwamnan jihar ku kana son shi ba ka son shi, in za ka faɗi gaskiya, faɗi gaskiya. Kar ka yadda ka ƙulla masa sharri. In ayi magana ka ce to ai wannan shine adawa. Wa ya gaya maka wannan shine ake cewa adawa? Wannan hauka ne. Kai musulmi ne. Kamin ka zama ɗan APC kai musulmi ne. Kamin ka zama ɗan PDP kai musulmi ne. Kamin ka zama ɗan APGA kai musulmi ne. Tunda kai musulmi ne, riƙe wannan ƙa'ida ta farko ta musulunci. In za ka yi magana ka tabbatar da cewa gaskiya ka faɗa akan kowaye. Kar ka ga cewa wai shi babba ne, ai duk zagin da ka mashi aikin banza ne, ba za a yi hisabi ba. Wallahi sai an muku hisabi a ranar tashin alkiyama. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare al'ummar mu. Ko kana son mutum ko ba ka son shi, in za ka yi magana akan shi faɗi gaskiya tsakaninka da Allah. Abin da ka sani in Allah ya tsaye da kai gaban sa za ka iya maimaitawa. Shine wa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba. Sai Allah ya ce wa bi ahdillahi awfu. Sannan alƙawarin Allah ku cika. Menene alƙawarin Allah ku cika? Malamai suka ce akwai alƙawura kala uku. Wasu alƙawura ne wa'annan kala uku. Na farko, alƙawarin bauta da muka yi wa Allah madaukakin sarki. Mu tabbatar da mun cika. Wani alƙawari ne wannan wanda Allah ya ba mu labari a suratu Yasin, ya ce alam a'had ilaykum ya bani Adama.
ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Na'am.
وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون.
Allah madaukakin sarki ya ce alam ahad ilaykum ya bani Adam. Ashe ban yi alƙawari da ku ba ya ku 'ya'yan annabi Adam. Alla ta'budu shaytan, kar ku bauta wa shaytan. Innahu lakum aduwwun mubin. Lalle shi abokin gaba ne naku kuma mai bayyana gaba, inji Allah. Wa ani ibuduni, ashe ban yi alƙawari da ku ba ku bauta min ni kadai, inji Allah. Allah ya ce haza siratun mustaqim. Wannan shine hanya madaidaiciya. Kenan wannan shine alƙawarin da muka ɗauka da Allah maɗaukakin sarki, wanda Allah maɗaukakin sarki yake so ya tunatar da mu cewa lalle mu ainihin wato cika wannan ainihin alƙawari. Alarama, a cikin Wato Suratul Ra'ad. Nan ma Allah ya ambaci wato wannan alƙawarin, ya ce alladhina yufuna bi ahdillahi.
الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق.
Mu je gaba, mu je gaba.
والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب.
To tsallaka shin Allah ya ce wallazina yanquduna ahdallahi, ai ko da suka warware.
والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة.
Sun shiga bala'i.
أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار.
Duk waɗannan ahadullahi, ahadullahi da Allah ya ambata, da waɗanda suka cika da waɗanda suka warware, wato ana maganan alƙawarin da muka yi wa Allah na bauta, cewa za mu bauta wa Allah a nan duniya. To lalle wannan alƙawarin dole ka cika shi. Alƙawari na biyu shine alƙawarin da muka yi wa Allah, alƙawarin bakance cewa ga wani aikin alheri da za mu yi wa Allah, mu masa alƙawarin za mu yi. Shi ma wannan sai mun cika shi. Wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi.
ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين. فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون.
Daidai ne. Fa aqabahum nifaqan.
فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه.
Why? Sannan
بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون.
Je ka Suratul Ahzabi, wa laqad kanu ahadullahi min qablu.
ولقد كانوا عاهدوا الله من قبل لا يولون الأدبار وكان عهد الله مسؤولا.
Min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadullahi alayhi.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه. فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر.
Yawwa.
وما بدلوا تبديلا.
Allah rama, ba mu da lokaci. Irin wayannan alƙawura da bayi ke yi wa Allah, to idan ka ɗauki wa Allah alƙawarin, ka tabbatar da ka cika.
Na'am.
Ga wani can Allah ya ce wa minhum man ahada Allah, da san da bai da kokobo, alƙawari yake wa Allah, ya ce la in atana min fadlihi, in Allah ya buɗa mun da kuɗi, lanasaddaqanna wa lanakunanna min salihin. Yace wallahi sadaka, gina masallatai, gina makarantu, taimakon addini, taimakon marayu, ko mutumin kirki zan zama, maganar zina da neman matan banza da waye bana ci. Wannan alƙawari yayi wa Allah ya wannan alƙawari. Lokaci yana ƙaramin ma'aikaci bai zama darakta ba. Lokaci yana ƙaramin ma'aikaci bai zama permanent secretary ba. Lokacin yana ƙauyen su yana takara bai zama ɗan majalisa ya taho Abuja. Wayannan allowance, allowance, sitting allowance, committee allowance, amore allowance, da allowance, allowance ɗin ba su fara shiga aljihunsa. A lokacin da yake wa Allah wannan magana, ba su fara shiga aljihun shi. Falamma atahum min fadlihi bakilu bihi. Da Allah kuma ya kai shi inda yake so ya kai din, aka buɗa masa, Allah ya ce bakilu bihi, sai ya zama wani marubucin bala'i. Ko uwarshi bai iya taimaka balle ya taimaki musulunci, ko uban shi bai iya taimaka balle ya taimaki marayu. Yanzu wallahi a garin nan akwai manya-manyan mutane suna nan, da zaka je ƙauye ka ga da mai uwarshi take shan ruwa take buɗe baki, sai ka fashe da kuka. Ba kuma abin da ya dame shi. Kuma da ubansa zai zo nan Abuja sai ya kwana 3 bai gan shi ba. Sai dai a bai can a boys quarter da matar gidan. Sai ta buga waya, "Honorable, har yanzu fa baba yana nan?" Ce to shi ma baba Abuja nan ba wurin zuwansa ba ce. Na ce mashi ya daina zuwa. Yanzu gashi ya zo, abubuwa sun mun yawa. Yanzu na zama tied up, special assignment and engagement. To yanzu yadda za ki bashi 30,000 a sa shi a Hilux, a je a ɗora shi a bus ya koma ƙauye. Ka ji ɗan wuta. Yanzu wannan ko kai aka ba takarda da biro aka ce ka rubuta sunan 'yan wuta, ba za ka sa sunan shi a ciki ba. Top on the list. Allah ya ce sanadiyar wannan ne Allah ya ce na mai bita da kullu da munafiki, ya zama munafikin Allah da in kona shi sosai a lahira. Allah ya ce minal mu'minina, daga muminai rijalun akwai wasu mazaje da sadaqu ma ahadullah alai, sun cika alƙawarin da suka yi wa Allah in ji Allah. Akwai waɗanda suka saba kuma Allah ya ce wa laqad kanu ahadullah min qablu. Can baya fa sun yi wa Allah alƙawari cewa an je fagen daga ba za su gudu ba, kuma gashi sun gudu. Allah ya ce wa kana ahadullahi mas'ula. Wannan shine alƙawarin na biyu da dole ka cika, da aya take magana kai shi. Alƙawari na uku da dole ka cika shine alƙawari da ke tsakanin bayi. Ana nuna mun lokaci ya daidai nan gurin za mu dakata. In Allah ya kai mu gobe ma yi ƙarin bayani akan waɗannan alƙawura, kamar yadda Allah ya ce wa bi ahadillahi aufu, alƙawarin Allah madaukin sarki mu cika, Allah ya ba mu ikon cikawa. Bayan Allah da suke ta fama da rashin lafiya, Allah ka ba su sauƙi. Har da wasu daga cikin malumanmu duka Allah ka ba su lafiya. Allah ka ba su lafiya. An yi ta rashe-rashe cikin kwanakin nan. Akwai Sheikh Abdulwahab, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, dattijo mai albarka. Akwai matarsa Hajiya Halima Shitu, da'iya ce, baiwa Allah ce mai kira zuwa ga Allah da manzo, yar gwagwarmaya. Allah ya jarabe mu da rashin ta a cikin wannan Ramadan ne. Allah ka ba malam haƙuri, ita kuma Allah ka lulluɓe ta da rahama. Duk zuri'a da ta bari Allah ka ci gaba da kula da su. Akwai Injiniya Salisu Muhammad Gombe, shugaban Izala na jihar Gombe, shi kansa yau ya rasa yarsa mai suna Hafsa, Allah ya karɓi rayuwarta. Muna addu'a Allah ya sa ta cikin kafala ta Annabi Ibrahim. Yarinya ce karama a shekara 2. Shi kuma da iyayen da mu duka Allah ya ba mu haƙuri. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.